Da jihar Zamfara. Jihar Zamfara kamar kowace jiha, jiha ce wadda yau shekara 24 kenan muna cikin mulkin dimokuraɗiyya. Kowa ya san abin da ya faru a jihar Zamfara a mulkin dimokuraɗiyya. Mun cinci kanmu cikin wani yanayi, domin tsarin ko kuma turbar da aka ɗora mu a kai turba ce wadda hanya ba ta ɓullewa. Mun cinci kanmu cikin wani yanayi na ban tausayi da kuma ban al'ajabi na abubuwan da suke faruwa, inda muka cinci kanmu ba mu samu ci gaban da ya kamata ba. Muna ta addu'a, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yaye muna irin wannan hali da muka cinci kanmu. Kowa ya ga abin da ya faru a wa'annan shekaru kuma da ƙalubalen da muka cinci kanmu. Wannan jiha an yi gwamnoni guda biyar. A jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal ya same ta kusan kamar ma a ce ba jihar, domin asusun jihar kowa ya ji bayani cewa kusan naira miliyan 3 aka sama a asusun wannan jiha. Sannan harkar insecurity, rashin tsaro, ya dabaibaye wannan jiha. Sannan mun samu wannan jiha a ma'aikata albashinsu na wata 3 an kasa biyan su, ya gaji wannan matsala. Bai yi wata wata ba, ya yi ƙoƙari ya samo kuɗi inda ya biya wannan bashi na ma'aikata da kuma bashin 'yan fensho na wata 3 duka ya biya. Cikin ta huɗu, 'yan jihar Zamfara, ɗaliban jihar Zamfara ba su samu zauna jarabawan NECO da WAEC ba. Gwamnatin jiha ta kasa biya musu, wanda yake ba ƙaraman naƙasu ba ne da koma baya a ɓangaren ilimi a jihar Zamfara. Ya zauna da wa'annan hukumomi na wa'annan jarabobi inda ya biya wa'annan kuɗaɗe fiye da biliyan 3. Sai da kuma ya yi ƙoƙari ya ga cewa cikin wannan shekara ɗaliban jihar Zamfara sun zauna jarabawan NECO. Na ɗaya kenan. Na biyu, a ɓangaren ilimi kuma ya je kwalejin kiwon lafiya da ke Tsafe, inda ya gina ɗakin kwana na ɗalibai, haka kuma ya gina azuzuwan karatu na wannan ɗalibai duk a cikin wannan kwana 100. Sannan ya ƙoƙari ya naɗa kwamiti na ƙwararru ma'aikatan kiwon lafiya ƙarƙashin Profesa Mungadi, inda suka zagaya lungu da saƙo na wannan jiha, suka gana da marasa lafiya, inda suka ba su tallafi na magunuka kyauta. Wannan an yi shi lungu da saƙo na cikin jihar Zamfara. Aka bi mutane garuruwansu, aka ba su wannan magani kyauta, aka duba lafiyarsu. Idan ka duba, kowa yana gani jihar ga shekaru da dama titunan mu duk sun lalace, hanyoyinmu gaba ɗaya suna cikin wani mawuyacin hali, inda bai ƙasa a gwiwa ba. Yanzu hanyoyi suna nan ana tayin su, kuma aiki ingantacce wanda na tabbata insha Allahu ba da jimawa ba, wanda ya daɗe bai zo jihar Zamfara ba zai kasa gane ma ina zai bi, domin zai ga cewa a tsarin ya canza. Shekaru da tun dawo demokuraɗiyya tun 1999 to date ba a ƙara kulawa irin wadda ya kula ba yanzu a ɓangaren hanyoyi a cikin duk cikin kwana 100. Ina jin tun safe har zuwa yamma muke tsare-tsare, don ita gwamnatin jiha ta riga ta gama nata tsari. Ta jira ɗaya take yi mu da an ka aika shugabanni a ƙananan hukumominmu mu ba da namu tsari mu karɓi kayan nan. Da yau ni a Ƙauran Namoda na tabbatar na kimtsa ina son wa'annan kaya, da an bani na je na ba da. So mu ne muka ce saboda shi jagoranmu mai girma gwamna mutum ne wanda bai gaugawa.
Yana da tsari domin abubuwan shi, shi yasa suke kyau. To shi yasa mu kuma muna son muke kwaikwayon shi, muna tsari ga duk wani al'amari wanda za mu yi. Yanzu haka mun gama, yau muka kai ƙarshe, mun gama duk tsare-tsaren da muka yi. Gobe za mu kira kwamiti wanda aka yi na mutum 15 a kowace ƙaramar hukuma. So za mu kira su mu gama wannan tsari, sai mu je mu isko shugaban wannan kwamiti, mai girma mataimakin gwamna, inda za mu gabatar mashi da tsare-tsarenmu. Daga nan sai mu karɓi kayanmu mu je mu rarraba ƙananan hukumominmu. Mu kan mu muna da waɗannan tsare-tsare. Daga cikin abubuwan da muke da su a halin yanzu, muna da shinkafa buhu 14,000 da 'yan kai. Muna da masara ita ma buhu wajen 40,000. Muna da taki, amma taki bai ƙaraso ba. Haka akwai iri, duka su wa'annan ba su amma suna cikin abubuwan da aka tsara. Haka akwai motoci, kamar yadda ita makwabciyar mu Sokoto ta yi, mu ma muna da wa'annan motoci guda 50 wanda za a ɗora su a sufuri na jiha zuwa jiha. Haka kuma akwai guda 10 manyan motoci waɗanda za su zagaya domin ɗaukar ɗalibai a cikin wannan jiha domin sauwaƙa musu. Duk cikin tsari ne na wannan tallafi na rage cire raɗaɗin tallafin man fetur. Ya ba da dama a ɗauki 'yan sa kai guda 2,000 guda na ganin cewa ya ba da tsaro a cikin jihar nan, shine ya ba da dama a ɗauki 'yan sa kai guda 4,200, wanda idan aka lissafa za a ga kowace ƙaramar hukuma tana da ɗan sa kai 300. Wayannan 'yan sa